To idan mace na cikin irin wannan yanayi, munan Diabetics Herbal Medical Center muna da matakai na bayar da maganin fibroid wanda ake warkewa duka. Matakin farko, akwai girman da idan ya yi, to ko kun zo nan ku registration, za mu tura ku asibitin ƙwararru a yi operation a cire wannan fibroid ɗin, saboda ya yi girman da maganin da za a bayar ba zai iya flushing ɗinsa ba. Duk da inda za a yi operation sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau biyar, sau 10, yana dawowa ne. Wani zai dawo bayan wata 6, wani bayan shekara 1, wani bayan shekara 2, wani bayan wata 2 ma, wani bayan wata 3 ya dawowa. Ya danganta kowace mace da irin yanayin jarabawa take. Amma dai ko an yi operation yana dawowa ne. To in ya yi wannan girman, ciki ya yi girma, ya yi babba, domin gwargwadon girman fibroid gwargwadon girman da zai yi a jikin mai shi. To idan ya irin wannan girman, to dole ne sai an yi operation an cire shi. Idan an cire shi kuma, to sai a zo a sai magani wanda zai hana shi ƙara bayyana. Wannan magani zai taka mai birki, zai tsaya har abada, ba zai ƙara dawowa ba in Allah ya so ya yarda. Idan kuma ya zan cikin mace bai ɗaga ba, domin scanning ake yi, scanning kuma zai ba da girman yadda ciwon yake a jiki, ya girman shi yake, ya misalin shi yake, ga shi kuma a hoto an gani. Idan girman shi bai yi girma ba sosai yadda za a ga cikin mace ya ɗaga kamar ciki wata 4, a yara guda huɗu misali nake so in ce a ciki, to za mu bayar da maganin da zai flushing ɗin shi ya fita gaba ɗaya. Kuma in ya fita za a warke. Shi wannan magani na fibroid magani ne wanda NAFDAC ta bashi namba, ko magani ne wanda ake bayar da shi da ƙa'ida ta garantin samun waraka. Amma fa maganin da aka ce za ki siya, dole sai kin siya. Sannan a cikin wannan magani shi ma da ake siyarwa akwai discount matakai guda uku. Akwai discount na 10%, akwai discount na 20%, akwai discount na 40% ga waɗanda suke so su zama diloli na Diabetics Herbal Medical Center. Fibroid lalura ce wadda mace takan ɗauki lokaci mai tsawon gaske tana fama da wannan lalura. Wata za ta gaya ma an mata operation ya kai sau biyar. An yi ɗaya, bayan wata kaza ya dawo, an yi biyu, bayan wata kaza ya dawo, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar. Dama haka yake, dama zai dawo ɗin. To amma kuma munan Diabetics Herbal Medical Center, santa ce wadda aka tanaji ingantattun magunguna ɓangare guda biyu, da waɗanda aka dama su da zuma da kuma waɗanda ba sa shan zuma. To akwai garin magani na musamman ingantacce wanda ke kau da lalura in Allah ya so ya yarda. Infection yana haifar wa mace da matsaloli iri daban-daban, matsalolin da ba su da adadi. Kowace mace da salon yadda nata kalar infection ɗin ke faruwa. Infection shi ke haifan ma mace idan ta samu ciki wata 1, wata 3, wata 6, wata 9 sai ta yi ɓari, ko ta haifi yaron ba rai, ko kuma duk lokacin da mace ta zo haihuwa ba ta iya haihuwa da kanta, ko kuma idan mace ta zo haihuwa sai ya zan cewar lokacin da ta zo haihuwar, ma'ana cikin ya kai wata 9, bebin yana motsi yana raye, amma idan an zo haihuwa sai rai halinsa. Infection shi ke sa iyalai wani lokaci har su yanke tsammani game da samun zuri'a ta haihuwa.
Akwai kuma ɓoyayyen infection ɗin da duk gwaje-gwajen da za a yi ba zai nuna ba. Za ku je a gwada, a gwada komi da komi, a ce miji lafiyar shi lau, mata lafiyar ta lau, amma ko ba haihuwa. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce, jarabawa ce mai nauyin gaske, don masu hikima sun ce sanin cuta tamkar sanin rabin maganinta ne. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sunana Nuruddin Usman, Chief Medical Director na Diabetics Herbal Medical Center. 'Yan uwana maza da mata masu kallon mu, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center ta buɗe ɓangarori na musamman masu kula da cututtuka iri daban-daban, cutuka masu addabar al'umma irin su typhoid, malaria fever, fever, pneumonia, asthma, TB, ulcer, infection, toilet infection, su gonorrhea, su syphilis, su staphylococcus, lalurori irin na mata da ke fuskantar matsaloli idan suna jinin al'ada, misali tsananin ciwon ciki da ciwon mara da ciwon jiki, wasu su ma suke, koko maza da suke fama da basir mai sa fitar baya, basir mai sa zafin jiki da mutuwar gaɓoɓi, da basir mai sa idan mutum ya je ba haya namiji sai daga jini zalla na fita. Sannan kuma da matsaloli na mata iri daban-daban irin su fibroid, irin su lalurori masu alaƙa da namijin dare. Mace da zarar ta samu juna biyu sai zan cikinta ya lalace idan ta farki namijin dare. Duk ire-iren wa'innan matsaloli da aka yi bayani da ma waɗanda ba a yi bayani ba, Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da al'ummomi maza da mata cewa an musu kyakkyawan tanaji na waɗannan magunguna da ake samun waraka akan waɗannan cutuka, ko magunguna ne ingantattu wanda hukumar NAFDAC ta ba da license na izinin a saida su. Sannan za a iya samun waɗannan magunguna ne a head office ɗinmu kawai da ke Kano. A Kano kaɗai za a samu magunguna na waɗannan cutuka, har da waɗanda ma ba mu ambata ba da wanda sai nan gaba za mu ambata, akwai su a Diabetics Herbal Medical Center da ke garin Kano a kan titin Zaria Road, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, a gida mai namba C21, Safiya House, Kano, Kano, Nigeria. Sannan da Diabetics Herbal Medical Center da Jufatu Supermarket muna kallon masallacin Juma'a na Ali bin Abi Talib, Kano. Sannan kuma a branch ɗinmu na Minna, a can muna ba da maganin ciwon siga da hawan jini ne kawai. Da haka duk wanda ke da wata lalura da take damun shi, take addaba shi, ko mace ko namiji, ko iyalai masu neman haihuwa, an daɗe ana neman haihuwa amma haihuwa bata zo ba, ko kuma da an taɓa haihuwa aka samu matsala, ko kuma lalura ce ta infertility, to duk ire-iren waɗannan matsaloli Diabetics Herbal Medical Center ta yi muku kyakkyawan tanaji na magunguna ingantattu wanda suka shahara wajen ba da gagarumar gudunmawa wajen samun waraka akan irin waɗannan lalurori, insha Allahu. Sannan kuma ga masu bibiyar shirinmu da ake sawa a kafofin yada labarai na zamani da social media, waɗannan shirye-shirye za su ci gaba da zuwa insha Allahu ta'ala, da wayar da kai da ilmantarwa da faɗakarwa akan abin da shafi kiwon lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.